Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Ya muka da cikin jin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara. Bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Shirin na yau ma ya ƙunshi.
An wayi gari wasu suna zuwa suna yi mana ƙarya da mahukunta sun turo su suna share guri. In mun tambaye su sai su ce su daga jiha suke, ba da ka suke ba, suna da takardu a jiha.
Ba a shawarci ni ba, ba a cinikinsa da ni ba, abin wani abu ba. Shi ne ƙetaro can na zo na ebu ne, ce to ni ma bari in ebi nan. In ta shasa ni ma a samu, in kuma ta wurgaje ta wurgaje mana tare.
Ba iya su kenan ba, akwai ƙarin labarai da rahotanni har ma da fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma da shi za mu yaye kallabin shirin.
Shugaban rikon karamar hukumar Ungogo Alhaji Sani Abdu ya dakatar da dukkan wata takardar mallaka ko filayen gwamnati wanda ya shafi burtalai da layuka da kuma gandun sarki. Ya kuma dakatar da gidajen gwamnati da aka mallaka wa jama'a da filayen makabarta da filin asibiti ko wajen rainon bishiyoyi ko kuma wanda mutum ya mallaka wa kansa tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar da muke ciki yanzu. Sakataren zauren jam'iyyun haɗin kan ƙasar nan IPAC na ƙasa reshen jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APM na Kano Honorable Nuhu Idris ya ce sun cire shugaban jam'iyyar LP na jihar Abdullahi Raji daga cikin IPAC. Ya ce sun ɗauki matakin ne bisa yadda Rajin ke amfani da ƙungiyar CUPP da rusassun jam'iyyun ƙasar nan suka samar a baya, don haka duk wata jam'iyya da ke da rajista a yanzu tana ƙarƙashin IPAC. Nuhu Idris ya kuma ce dokar da ta kafa IPAC bata ba wa ɗan kowane jam'iyya ya shiga hurumin wata jam'iyyar ba, kamar yadda Rajin ke ƙoƙarin yi a rikicin da ke faruwa a jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Shugaban ƙungiyar haɗin kai ta jikokin Malam Abubakar Baban Koki, Malam Gali Sabi'u, ya shawarci al'umma su ringa gudanar da zumunci a tsakaninsu a dukkan wani abu da ya faru, musamman ma waɗanda suke 'yan uwan juna, domin haka na ke sanin halin da masu matsala ke ciki a dangi har ma a magance ta. Malam Gali Sabi'u ya bayyana ka ne jim kaɗan bayan tashi daga taron sada zumunci da ya gudana na ziyarar Abubakar Baban Koki. Tijjana da mu ɗauke da labaran.
Da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Juma'a, wanda ya duba akan yadda hukumar Hisba ta jihar Kano ta sami nasarar kama wasu masu yin cacabbal, daga bakin jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Baba Suda, caca a harkar ƙwallon ƙafa ai ta zama ruwan dare, sai dai mu yi fatan Allah ya shiryi masu yi, amin. A saƙon Adamu Hussaini. Madalla Hisba, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya jagora, ‘yan uwa samari sai a kiyaye, a saƙon Hamisu Balagarku. Baban gida Bangis ɗan Maliki ya ce Baba Suda hakan ya yi daidai domin masu sha'awar yin hakan nan gaba za su kiyaye. Abba Inda ba ya ce tabbas jami'an Hisba suna matuƙar ƙoƙari domin irin wannan aikin da suke yi sai dai Allah ya biya su, kuma ina matuƙar mamakin a ce kana ɗan musulmi wai kana caca, Allah ya shiryi masu yi, amin. Sha'ibu Sani ya ce Allah ya ƙara wa hukumar Hisba ƙarfi da aikin alkhairi. Matasa fata na a gare mu shine wannan bai dace da 'ya'yan musulmi ba, Allah ya datar da mu ga baki ɗaya. Hisba aikin Allah, muna kira da ku yi musu abin da Allah ya ce akan masu caca. A saƙon Ali Abdullahi Timagu. Amina Adam Malam Madori ya ce to magana ta gaskiya ya kamata a hukunta su domin hakan ya zama darasi ga wasu. Saƙon Ahmad Musa Gane ya ce subhanallah, gaskiya Baba Suda hanyoyin caca ƙara yaɗuwa yake yi a wannan zamani, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin shedanu, su kuma masu yi Allah ya shirye su, amin. Khalid Mika'il Isa ya ce Assalam Baba Suda, tabbas wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, Allah ya sa mu gane, amin.
Sanni Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda yanayin zafi ke ƙara ta'azzara, kuma da yawan mutane ba su san yadda ya kamata su baiwa kansu kariya ba domin kaucewa kamuwa daga cututtukan da ke da nasaba da yanayin na zafi, musamman sankarau da bacin ciki da mura da sauransu. A duk shekara dai akan sami irin wannan yanayi na zafi, amma har kawo yanzu sai an tunatar da al'umma matakan kariya. Akan haka muka jiyo daga ɓangarorin mutane kowace irin kariya suke baiwa kansu, ga abin da suke cewa.
To ina ɗaukan mataki Kamar na in buɗe window saboda zafi kuma da kwana a waje. Bana shigewa cikin ɗaki ko in rufe ƙofa saboda zafi. Eh, gaskiya iska bayi mata yawa saboda muna shiga cikin ta kuma a sama haka muna ɗan shimfiɗa wani abu saboda yanayin iskan da ke abun nan saboda ita.
Yanayi na zafi, wane matakai kuke bi wajen ganin cewa kun kare lafiyarku da ta yaranku?
Gaskiya dai a wannan yanayi na zafi da ya shigo, muna kwanciya ne dai a haka, mu ɗaura a tsakar gidajen mu haka, mu sa net mu ɗaɗɗaura, mu kwanta a tsakar gida domin mu sami iska. Kuma ai ɗaki zafin yayi yawan da yaro ba zai iya kwanciya ba, dole sai dai ka kwanta a wajen, ka ɗan nemi matakan kakkare shi, ka rurrufe shi ta inda dai ba zai samu iskar ta yi mai yawa ba. Amma ai ɗaki ba zai yiwu ka kwanta da yaro ba ga zafi.
A kan batun, jakadiyar Suda Salma Hamisu Musa ta tuntuɓi jami'in lafiya da ke asibitin Ɗan Maliki, Abdulkadir Musa Magashi.
Dole yanzu ba kwanciya cikin turmutsutsu irin a watsa mutane ki gansu a ɗaki guri guda, ko kuma waje irin makarantu na tsangayoyi da ake kwanciya ki ga yara da yawa suna kwance a ciki. Dole sai an samu an rarrabu, sannan an buɗe ƙofofi da tagogi. Dole ne sannan sai mutane sun dinga kula da yanayin mu'amala ta yau da gobe. Tinga in an yi zafi za a sha ruwan sanyi, abubuwan sanyi ko ƙanƙara ko me, za a dinga kamuwa da mura da tari da mai, sai an kula wajen tofar da yawu yanayin wannan. Sannan ƙofofi da tagogi dole a dinga buɗe. Idan ba a yi haka ba aka kwanta, akwai cuta da za ta kama mutum, kuma cuta ce mai illa.
Dr. Abdulkadir ya ƙara da cewa.
Kamar cutar sanƙarau wanda take kama mutane daga yara har manya. Sakamakon numfashi baya fita, iska mai kyau na shigo a ciki. Za a iya samun wanda kuma har ma fara samun kyasa-kyasai wanda dole sai iyaye ko kuma mutane da kuma wanda suke kwana cikin ɗakuna an samu ventilation, an samu cross ventilation, iska ta shiga wata ta fita. Sannan akwai matsaloli na numfashi, wanda yake da matsalar numfashi idan ya shiga inda ba iska, kinga za a yi numfashinsa zai ƙara toshewa, sai an taimaka masa da abubuwan da ake taimakawa wajen mutum ya samu ya yi numfashi. Wannan da abun kula ne.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Kafin nan bari mu je ga shafinmu na Facebook da FM Kano domin an wallafa batun kuma an tafka muhawara. Yakubu Ibrahim Dogara, in ka shirya, gare ka.
To mu fara da saƙon Kabir Yalo Garko Minjibir wanda yake cewa salam Baba Suda, gaskiya zafi ya yawaita kuma muna roƙon Allah ya kama na ɗauki. Abba Jesse inda ya ce Baba Suda, muna addu'a Allah Ubangiji ya hore kowa ya sa na'urar sanyaya ɗaki. Shi ko Aminu Takura ne ya ce Baba Suda, ina yi wa 'yan uwa addu'ar wayanda suke cikin ƙuncin zafi Allah ya yaye musu. Mu ma da muke nan haka Allah ya yaye mana. Awaisu Ibrahim ya ce kun gani kullum sa uku nake wanka a rana. Kai, wannan abu Allah ya kyauta. Sanusi Sani Dale ya ce Allah sarki talakawa bayan Allah, Allah Ubangiji ya kama na ɗauki. Masu wutan nefa ku taimaka mana. Shi ko Aminu Ubalaga ya ce Baba Suda, wannan yanayin zafi da muke ciki sai dai mu ce Allah ya fitar da mu lafiya. Aisha Hassan ta ce salam Baba Suda, wallahi jiya ni dai da farko dai baccin bai yiwu ba, sai tsakiyar dare na ji iska ta Allah ta gudana, sai dai mu ce Allah mun gode ma. Makarkare da saƙon Sabi'u Sani wanda yake ce Allah ya kawo wa talaka ɗauki a wannan yanayin zafi da muke ciki, amin summa amin. Kaɗan daga cikin sakonninku kenan da kuka turo mana a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano ta kabara gare ki.
A nan kuma yayin da ake zaton wuta a makera sai aka jiyo ta a masaka, domin kuwa zargin wani mai unguwa aka yi da hannu a cikin kamfatar wani filin gona a Burtali da ke yankin Yalwar Rimi da ke garin Dindire a ƙaramar hukumar Tofa. Wai shi da waɗanda suka yanki wuraren sun tsallake sun samu rabansu. To ko yaya al'amarin ya samu asali? Ga jakada Hassan Mamuda ya da ci gaban labarin.
Tun da fari dai al'ummar garuruwan Yanoko da Gajida da kuma garin Dindire da ke ƙaramar hukumar Tofa ne suka koka bisa yadda suka ce sun wayi gari da ganin wasu mutane tare da yanka burtalan garuruwan nasu, inda suka siyarwa da wasu shafaffu da mai, lamarin da Fulani makiyaya mazauna.
Mazauna garuruwan suka ce hakan barazana ce a gare su, kasancewar babu wajen da za su yi kiwon shanunsu.
An wayi gari wasu suna zuwa suna yi mana ƙarya da mahukunta sun turo su suna share guri. In mun tambaye su sai su ce su daga jiha suke, ba da ka suke ba, suna da takardu a jiha. In an ce su bari, wani lokacin suna bari, wani lokacin su ce ba za su bari ba, su daga jiha suke aka turo. Haka muka yi mun shiga ya fi 10 a gurin wakili. Mu dai muna buƙatar mahukunta su kawo mana agaji akan wannan takaici da ake mana.
To wannan ƙungiya tana dubawa a cikin menene maslaha tsakanin manoma da makiyaya. Don haka tana bibiya tun daga zauren mai unguwa, zauren dagaci, akan duk wurin da aka samu irin waɗannan matsaloli. Muna ƙoƙari mu ga cewar mun yi bakin ƙoƙarin, mun kai kuka, mun ba da gudunmawa da lokacin mu da aljihun mu akan cewar mu ga cewa an kawo kyakkyawan maslaha da kyakkyawan natsuwa tsakanin manoma da makiyaya, kasanto su 'yan uwan juna.
Wannan fili iyayenmu suka yi, mu ma mun ɗora kai. To gashi yanzu mun tarar mun shiga wani hali, suna nan sun zo sun sare ba gaira ba dalili a rana ɗaka. Suna ta sara ku garewa idon ku. Wallahi kakannin mu a nan suka yayin.
A nan ne kuma muka zanta da wani manomi mai suna Alhaji Mamuda, mazaunin Dawakin Tofa, da shi ma aka yankarwa burtalin aka siyar masa a garin Dindere, wanda ya ce wasu ne suka siyar masa har ya fara aikin wajen.
Ni ma na samu guri a gurin.
Ka siya.
Yawwa, ka wannan shine kusan noma na farko.
Kasancewar ka ce hukuma ce ta siyan ma da wannan guri, ga misali ya batun baka takarda?
Ina da ita.
Daga ina aka ba?
Daga jiha.
Jiha ya iya cewa ga misali akwai ɓangaren hukuma, akwai ma'aikata, ina.
To ni ne ba zan iya tace muku, ka ce ka iske ni a gona.
Sai dai kuma ana zaton wuta a makera sai aka jiyo ta a masaka, domin kuwa an yi zargin har da mai unguwar yankin Yalwar Rimi da ke garin Dindere, Malam Yusuf Musa, a yankar burtalin. Haka ne ya sanya ma muka zanta da shi.
Ai na nuna muku gashi can inda na zo da na ga duk an share an kwashe, ba a shawarci da ba a cinikinsa da ni ba abin wani abu ba. Shi ne ƙetaro can na zo na ebi na ce to ni ma bari in ebi nan, in ta shasa ni ma a samu, in kuma ta wurgaje ta wurgaje mana tare. Da na ga an yi kura na hana ni na so ma.
Kasancewar garuruwan da aka yanka burtalan suna cikin karamar hukumar Tofa, kuma wakilin dagacin garin Dindere Isa Suleiman ya bayyana mana cewar al'amarin ya je ga hakimin Tofa. A don haka ne ma muka zanta da Turakin Bici kuma wakilin makaman Bici Alhaji Sunusi Abubakar Tofa, wanda ya ce al'amarin ya je gare su, har ma akan batun mai unguwar da shi ma yanki burtalin, wakilin ya bayyana cewa al'amarin bai je gare su ba amma za su bincika.
Mai girma hakimi makaman Bichi Alhaji Dr. Isiyaku Umar Tofa ya riga da ya sanar da duk daga can sun san wannan cewa burtali guri ne wanda yake makiyaya ce ta Fulani, inda Fulani suke amfani da shi suna samarwa da dabbobin su abinci. Ai ni babu wani mutum da na san ya yanki dani ɗaya da izinin hakimi ko da izini na, babu wanda ya yadda, ba wanda muka yi izini. In mutum ya yi abin sa, kamar da nake gaya maka, ita hukuma in ta shigo ita za ta yi bincike. Duk wani abu da aka yi a gurin nan illegal aka yi, ba wani abu da aka yi official. To ai mai unguwar ma yanzu ne in banda a bakin ka ban san an yi ba. Shi mai unguwar da ya yi din tun da shi ma ya san abin da ya ba gaskiya ya yi ba, mu ai magana ba ta zo gurin mu ba sai yanzu kai da ka faɗa. Lokacin da ka sani daga sannan zaka fara bincike ka san ma mai abin yake. Mu daga angle din mu na mai girma hakimi zuwa kan masarauta, babu wanda muka yi wa izini akan ya je ya taɓa ƙasa.
Al'amarin gididdiba burtalan da wasu sun danganta shi da shugabancin karamar hukumar Tofa mai ci a yanzu. A don haka ne ma muka yi din mai yiwuwa wajen ji daga ɓangaren shugaban riko na karamar hukumar ta Tofan, Alhaji Abubakar Suleiman Mai Goro, sai dai bai samu damar ɗaga wayar mu ba har kawo yanzu, kuma mun aike masa da saƙon karta kwana, inda shi ma har kawo yanzu ba mu ji daga gare shi ba. A don haka ne muka tuntuɓi mataimakinsa Adamu Abubakar Mai Nasara, sai dai ya ce mu bashi lokaci zai bincika.
Wallahi shugabanni ku tuna, rabana ya yi ku, rabana ya yi mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba.
To insha Allah kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Allah ya kyauta. Sannan Hassanu, da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Alhaji Audu, kullum na shigo gidanka sai na ga fentin ka kalkal tamkar yanzu aka yi shi.
Malam Mani kenan, na faɗa maka tintini idan za ka sayi fenti ka nemi fentin Platinum Turkish Paint. Fenti ne gangariya ga ƙarko ga kuma baya murmushewa. Fentin akwai su kala-kala, idan ka samu regular paint akwai Brilliant Satin, Premium Silk, Weather Plus, Platin Plastic, Platin Flex, akwai Decorative Paints irin su Dimable Stucco, Velito, Sare, Sedef da kuma Pala. Ga duk wanda ya sayi fentin Platinum Zai tsinci takarda a jikin fentin ya kuma kankare ta, inda zai samu gwaggwabar kyauta. Garabasar za ta fara ne tun daga ranar 22 ga watan Afrilu a kuma karkare ranar 25 ga watan Mayun shekarar da muke ciki. Fentin Platinum Turkish Paint yana nan a shagon Alhaji Tasi'u kusa da Clear View, Sharaɗa, kwanar kasuwa, ko a lambar waya 08067276306, ko a shagon Aikawa General Merchants kusa da Shataletalen Wafa, ko a lambar waya 07069696295, ko kuma Kabuga titin Northwest kusa da gidan man Salbas, ko a lambar waya 08036588010. Platinum Turkish Paint, nagarta da inganci.
Barkanmu da dawowa. Idan muka leƙa unguwa uku 'yan awaki kuwa, ofishin kwamanda Adamu Abubakar Fiya-fiya maganin ƙwari. Nasarar kama wani matashi suka yi wanda ya addaba al'ummar yankin da siyarwa da matasa kayan maye, musamman miyagun ƙwayoyi. An dai kama matashin mai suna Umar Isa, haifaffen yankin na unguwa ukun, a daidai bayan tashar unguwa uku, wanda kuma a nan ne ake zargin yana baje hajar bakin kasuwancin nasa. Yanzu dai haka shi da sauran masu siyan sun shiga hannu. Ga dai kwamanda Fiya-fiya da Umar Isa.
Same ka, me kake sayarwa?
Gyara ne da zuwa.
Da kuma me?
Wiwi.
To, a taƙaice dai kai dila ne kenan ko?
Eh.
Su ma matasan masu siyan bakar hajar tasu sun bayyana abin da aka kama su da shi.
Abdulsalam Abdullahi, da taba ne guda biyu sai sholisho guda ɗaya.
To, kai a baya ba an yi alkawali da kai ba, ka yi alkawali ba za ka sake ba?
Eh wallahi an yi alkawari.
Kuma ka ce wai rashin sana'a, kuma aka nema maka sana'a, iyayenka suka nema maka sana'a. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Sunana Muhammad Kabir.
Dan ina ne kai?
Dan Gombe ne ni.
Me ya kawo ka jihar Kano?
Aikin mota.
Da me muka samu a hannunka?
Taba, wiwi.
To baka da labarin hukumar 'yan sanda da rundunar bijilanti da NDLEA sun hana sai shan miyagun ƙwayoyi? Eh?
Haka ne oga.
Allah ya shirya mana zuri'a, iyaye sai an ƙara sanya idanu kuma an yi addu'a. Kwamanda Adamu Abubakar Fiya-fiya ya yi wa jakada Yakubu Ibrahim Dogarai ƙarin haske.
Allah ya ba mu nasara an samu an kama su a lokacin da ake bukukuwan sallah karama, wanda shi wannan dama mun daɗe muna neman shi, wanda muka same shi yana sai da miyagun ƙwayoyi ga yara na anguwa. To Allah ya ba mu nasara mun samu mun kama shi, kuma matakin da za mu ɗauka yanzu za mu mika shi ga hukumar 'yan sanda. Abinda muke kira ga dukkan wasu sauran dilolin miyagun ƙwayoyi su gaggauta su tuba, su kawo kansu gurin DPO su tuba. Amma in ba haka ba, duk wani mutum da ya san cewa yana sai da miyagun ƙwayoyi, wala wannan karan ba za mu bar shi ba. In dai mun kama shi, wala za mu mika shi hukumar 'yan sanda ko NDLEA insha Allah. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka kiyaye, Allah kuma ka shiryatar da mu, Allah kuma ya ƙara kare mu.
Sannu kwamanda, Allah ya ba da lada. Su kuwa 'yan ƙungiyar sufuri a nan Kano kokawa suka yi bisa zargin wasu shafaffu da mai za su yi musu shan kai a shugabancinsu. Jakada Abubakar Sabo na ɗauke da ci gaban labarin.
'Yan ƙungiyar ta sufuri reshen Ƙofar Ruwa da ke nan jihar Kano sun koka ne kan yadda suka ce ana ƙoƙarin shan su basilla ta hanyar sama musu wasu mutane waɗanda ba a cikinsu suke ba da zimmar su shugabance su. Kamar yadda biyu daga cikinsu da suka haɗar da Abdulrashid Abdullahi Hassan da kuma Nasir Ya'u Dogon Gaye suka yi ƙarin haske a kan batun.
To yau an waye gari an ƙwace mana ofisoshinmu, an nuna mana siyasa, an sa mu cikin siyasa, babu zaɓe, an ce an naɗa shugabanni. Shine muke neman gwamna mai adalci ya mana adalci, ya duba al'amarin nan, a maida mana ofisoshinmu. In lokacin zaɓe yayi mu yi zaɓe, wanda Allah ya ba ya tafi. Ko da su wanda aka ba Allah ya ba, ba mu baƙin ciki. Ai zaɓe na Allah ne. Zaɓe na Allah ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin abin da ya faru a tattare da mu sai mu ce masifa ce, kuma Allah shi ke maganin masifa. Ya roƙonmu na ƙarshe, muna so mai girma gwamna, dan mun imani bai san wannan abu ba. Muke so da ya mana adalci a matsayinsa na uban kowa da kowa. Domin duk lokacin da aka zaɓe ka, kowa da kowa naka ne. Saboda haka muke roƙon shadiba Allah, idan an ce an wofantar da mutane sama da 7,000 da wani abu akan abincinsu, ya ilahi, a wannan zamani da ake ciki wanda babu sana'a, ana kuncin rayuwa, mai mutane za su yi?
Da yake koken nasu sun gabatar da shi ne a ofishin kare haƙƙin ɗan adam mai taken Human Rights Network of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Kwamarat AA Haruna Ayagi, shi ma ya yi ƙarin haske kan irin matakin da za su ɗauka don ganin cewa an fidda a'i daga rogo.
So kamar inda dai kuka sani, mu kullum a tsakiya muke, kuma kowa gudun matsala yake, amma mun buɗe ofis din mai matsala ya zo. Sun ɗauko matsalar su sun kawo mana abin da ya shafi harkar zaɓe ta ƙungiyarsu, tunda suna da tsari tun daga ƙasa, lokal gamman, jiha. To kafin duk mu tafi inda ya kamata mu tafi, sai na ce su kawo min kundin tsarin mulkin su in gani. Sun kawo min kundin tsarin mulkin su, na duba. Kundin tsarin mulkin su yana da article guda 30, guda 46. So idan duk ka tsaya ka kalli wannan, zaka ga cewa to meye dalilin da yasa wani zai shigo su har yayi abin da yake na karfa karfa na yadda za a yi a gudanar da zaɓe a kai? To su ma ga suna da tsari, dan me za a shigo a musu karfa karfa? Wannan ba za mu ƙyale ba. In Allah ya sa an yi maslaha, to in ba a yi ba kotu za mu.
Sha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya daidaita, sannu da ƙoƙari Baba Habu. Yanzu kuma sai batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani, yadda wasu daga cikin zawarawa suka fito da wani sabon salo a kafafen sadarwa na zamani wanda ke nuna rayuwarsu kafin su yi aure, bayan sun yi aure, da kuma yadda suka wahala a gidan miji, da kuma yadda suka fara zawarci, sun fara cin kuɗin zawarawa, da ma yadda zawarcin ya karɓe su. Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi na da ci gaban labarin da ma wasu.
Gaskiya wasu zawarawa sun fi samun kuɗi saboda su wa'inda suke zuwa gurin su zawarawan nasu ba sa yi wa matan da suke cikin gidansu, amma wa'inda suke cikin waje zaki ga suna kashe musu kuɗin da matarsu ma ko rabin su ba su taɓa bata ba, ba sa bayarwa. Amma rayuwa ai aure an fi ganin ka da mutunci da kimarka.
Ba abin da ya fi zawarci ɓacin rai, wanda bai isa ma ya maka magana sai maka magana. Sannan kuma ki kalli mata sun yi kwalliya sun zauna a gidansu, kai kuma ga kanan ga lafiri.
Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da rundunar sojojin Najeriya ta yi alkawarin ɗaukan fansa kan kisan da aka yi wa sojojinta shida bayan yi musu kwanton ɓauna yayin da suka je jihar Neja domin aikin kwantar da tarzoma. Sojojin sun je aikin ne ƙauyen Karaga a yankin Shiroro ranar Juma'a, inda wasu da rundunar ta kira 'yan ta'adda suka kai musu hari. Sojojin da aka kashe sun haɗar da manyan jami'an soji biyu da wasu sojoji guda huɗu, a cewar rundunar. Wannan labarin dai ya matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa, Allah ya ji ƙan musulmi, to fa ai dama su haka suke, kashe ni in kashe ka ne, Allah dai ya kawo mana ɗauki. Ra'ayin wasu kuwa cewa yake, ai dama ya kamata a ɗauki fansa, domin kuwa kare ƙasa suka je yi. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da gwamnatin tarayya ta sa ran karɓar rancen dala biliyan 2.2 daga Bankin Duniya da kuma wani tallafin daga Bankin Raya Ƙasashen Afirka. Ministan kuɗin ne ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a ƙarshen tarukan Bankin Duniya da IMF a birnin Washington DC da ke Amurka. Wannan labarin dai ya matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa, Subhanallahi, har yanzu Najeriya ba ki daina aro mana bashi ba, yayin da wasu ke cewa, ai wannan ban bashin ma shine zai kashe mu 'yan Najeriya. Su kuwa wasu cewa suke, in dai za a yi abin da ya dace, ai gara a ranto domin rage mana raɗaɗin da muke fama da shi. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
An gaida Husna. Da aka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulensa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ya sanya min idanu. Yakubu Ibrahim Dogara ya sada ni da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.